Masu zaman makoki sun shiga matsala a mutuwar malamin Izala Sheikh Abubakar Famasi. Rikicin kisan kai a Kano, 'yan sanda sun fara binciken ƙwaƙwaf. Masu zaman makoki sun ga ta kansu, sun shiga matsala, sun kuma yi da na sani da nadama a mutuwar da aka tafka a jihar Gombe ta ɗaya daga cikin matasan malaman Izala, Sheikh Abubakar Sadiq Famasi. Tabbas ita dai wannan mutuwa ta Malam Abubakar Sadiq Famasi ba iya 'yan Izala kaɗai ba ne suka jijjiga a dalilinta, hatta sauran 'yan ɗariƙa da wasu daga cikin 'yan Shi'a ma har da 'yan Ƙur'aniyun da sauransu duk sun ji wannan mutuwar. Mutuwar ta taɓa mutane sosai da sosai, musamman ma saboda shi wanda ya mutun matashi ne mai jini a jika, duk da cewa ita mutuwa tana kan kowa da kowa kuma tana zuwar wa mutum a kowane lokaci, ko ya shirya ko bai shirya ba. Amma dai a bisa al'ada an fi kawo tsoho mai tarin shekaru mutuwa a kan matashi. To kamar dai yadda aka sani, yawancin 'yan Izala ba sa taɓa yarda idan sun yi mutuwa a zo a taru ana musu zaman makoki, walau zaman makokin ƙofar gida wanda maza suke yi da kuma zaman makokin cikin gida wanda mata suke yi. Dukkansu yawancin 'yan Izala ba sa so kuma ba sa bari a yi idan an yi mutuwa. To sai dai kuma yanzu gashi an yi mutuwa a gidan ɗaya daga cikin malaman Izala, gashi kuma mutane sun taru a ƙofar gida suna zaman makoki, sannan wasu sun taru a cikin gida, wato mata, su ma suna zaman makoki. Amma bari ku gani a nan yadda ta kaya, inda ɗaya daga cikin malaman Izalar, wato Sheikh Adam Muhammad Albani Gombe, ya fatattaki masu zaman makokin tun daga na ƙofar gidan har na cikin gidan, wato matan. Har ma wasu na ganin cewa malamin bai yi kara ba, bai yi mutunci ba, bai kuma girmama mutanen da suke zaman makokin ba. Wato ana ganin ya wulaƙanta su, ya tozarta su a idon duniya. Su sun je zaman makoki domin su taya 'yan uwansa alhini, amma an je an fatattake su, an kore su. Bari dai ku gane wa idonku yadda wannan al'amari ya faru kafin mu ci gaba da labarin.
Don Allah muna roƙo, don Allah kowace mun sallame ta. Kuma wallahi ba wai na faɗa na yi shiru ba, wallahi gobe zan dawo nan. Wallahi zan dawo. In na zo na same ki, wallahi tunda mun yi Allah mun ja hadisai da ayoyi kin kiji, to lalle kuwa za mu yi miki ta'allaro kuma. Wannan shine, ba wai na faɗa yanzu mun tafi ba, wallahi zan dawo, kun ji na rantse da Allah. Saboda haka mun ba da haƙuri, kowace ta haƙura ta tafi gidansu. Wannan shine shari'a, shine musulunci, shine sunnar Manzon Allah. Yawwa, mahaifiyarsa tana nan, ita kan ba inda za ta je. Ƴan uwa na kurkusa na kud da kud, mutum biyu ko uku zuwa biyar su zauna tare da ita. Duk wanda ya zo ya gaisuwa shi ma ya fita, duk wacce ta zo ta gaisuwa ta fita. Wannan shine gaskiyar magana. Amma magana a zauna a taro a cika gida da babba ya faɗa ɗazu, shine lokacin da abu ya faru da mu sai mu gagara aiki da abin kuma. Lallai a zo a yi ta'aziyya ba laifi ba ne, amma a zauna har ma wata ta ce he ta kwana, kwanan ma ba ɗaya ba ba biyu ba, to wannan shari'a ba ta yadda ba. Kamar yadda ɗazu ɗan uwa ya faɗa cewa ba a yadda kai kwana ɗaya ko biyu cikin alhinin rasuwar wani ba, wani bawan Allah ba, mace ta yi wannan in ba mijinta ne ya rasu ba. Saboda haka shari'a ba ta ba da damar wannan zaman da zaki ba. Mu ji tsoron Allah, mu tabbatarwa da Malam Sadiq abin da ya ƙare shekarunsa yana karantarwa, shine kaza bid'a ne, kaza sunna ne, kaza biyayyar ga Allah ne, kaza sabawa Allah ne. To in a ce shi zai rasu kuma mu gayyato wannan abin da yake faɗa a kansa kuma mu aiwatar masa, ai ba mu masa adalci ba, ko ba mu tabbatar da karatunsa ya amfanar da mu ba. Ka'idar karatu ya fara amfanar da wanda suke kusa da kai, iyayenka da ƴan uwanka da yayu da baffanu da kawunai. Domin Annabi ce masa aka yi wa anzir ashiratakal aqrabina, ka fare wa danginka na kusa gargaɗi su karɓi addinin nan, su yi aiki da shi kafin kai wa kowa. To kun ga ashe kai a gidanka, a familinka, kai ya kamata a fara ganin ayyuka da addini sama da a gan shi a wani guri. Domin in mutum ya zama da shi karan kansa da iyalansa baya practicing ɗin addini, ya kunu kalmisbah, zai zamanto kamar fitila ce ko a ci balbal, tudi'u linnasi wa tuharriqu nafsaha, tana haskakawa mutane haske, ana ta amfana da ita, amma a lokaci guda shi kuma yana kona kansa. To ba za mu so Malam Sadi ya zama kamar haka ba, ko ba za mu so iyalansa su zama kamar haka ba. Dan haka muna ba da shawara tare da nasiha Cewa mu ji tsoron Allah, wannan zaman daga yanzu nan kowace ta yi ƙoƙari ma ta yi magarba a gidanta in so samu. Ku yi haƙuri, a bar mahaifiyarsa da wasu daga cikin ƴan uwa na kusa, mutum biyu ko uku, wanda in an zo a yi musu ta'aziyya, ana gamawa kuma su ma kar su zauna, ce musu to mun gode da ta'aziyya, mun sallame ku, ba ma buƙatar zama, balantana wuni, balantana kwana, balantana kaza, balantana kaza, balantana kaza. A ka'idar musulunci, idan aka yi rasuwa a gida, to kamata yayi maƙota da mutanen gari su ta aiko da kayan abinci, ai ta girkowa ana kawowa, saboda yanzu kun shagaltu. Wa yake maganan kicin yanzu a cikin? Ba wanda yake maganan kicin, ba wanda yake maganan abinci, saboda alhinin abin da ya same ku ya ɗauke muku hankali. To sai a ce a yiwo abinci a kawo domin a tallafa wa waɗanda aka yi wa rashi saboda abin da ya same su. To amma yau mun waye gari, abincin da mai gida ya rasu ya bari shi ake girkawa mutane kuma ana raba musu. Har ma kaga an zo miya ta ƙare, a'a yaji ya ƙare, a'a mai ya ƙare, da dai shauransu, ai ta wasu abubuwa na jallu kujalle wanda bai da amfani a shari'a. Don haka mama, muna ba da haƙuri, muna kuma roƙo don Allah a yi haƙuri. Bayan Allah duka ƴan uwa, mun gode da ta'aziyya. Kowace ta kama hanya ta koma gidan mijinta ko gidan babanta. Don Allah muna roƙon ku, ba wai dan mu za ku yi ba, sai dan kasancewar wannan abun ita ce shari'a, ita ce musulunci, sai kuma dan kada mu bar baya da kura, wasu wanda ba sa ƙaunar Malam Sadiq su dinga yi masa wato bita da kulli da wannan abin da aka aikata. Kun gan shi nan malami ne, yana ta cewa kaza bid'a ne, kaza ba kyau. To yanzu ga shi ma ya rasu, ga abin da ake masa. Za ku so a yi Malam Sadiq haka? Ba za ku so ba, ba za mu so ba. Don Allah muna roƙo, don Allah kowace mun sallame ta. Kuma wallahi ba wai na faɗa na yi shiru ba, wallahi gobe zan dawo nan, wallahi zan dawo. In na zo na same ki, wallahi tunda mun yi Allah mun ja hadisai da ayoyin kiji, to lalle kuwa za mu yi miki ta'allaro kuma. Wannan shine, ba wai na faɗa yanzu mun tafi ba, wallahi zan dawo, kun ji na rantse da Allah. Saboda haka mun ba da haƙuri, kowace ta haƙura ta tafi gidansu. Wannan shine shari'a, shine musulunci, shine sunnar Manzon Allah. Yawwa, mahaifiyarsa tana nan, ita kan ba inda za ta je. Ƴan uwa na kurkusa na kud da kud, mutum biyu ko uku zuwa biyar su zauna tare da ita. Duk wanda ya zo ya gaisuwa shi ma ya fita, duk wacce ta zo ta gaisuwa ta fita. Wannan shine gaskiyar magana. Amma magana a zauna a taro a cika gida, kowanne loko ka je ka samu mata, wata ma tana waya, wata ma ta yi amfani da wannan damar ta saba wa Allah, ta saba wa mijinta, ta saba wa ubanta da uwarta, kuma a ce ba karɓi shawaran mu ba. Muna roƙo Allah ya sa ku fahimce mu, kuma Allah ya sa ku yi aiki da wannan shawara. Mun tattauna da su su yaya Aminu, su ma maza mun musu nasiha cewa duka za su watsi. Iya su yaya Aminu za a bari da wasu mutane mutum uku zuwa huɗu zuwa biyar, wanda kuma duk ya zo ya ta'aziyya an sallame shi. Wannan kanofin ma gobe da safe Malam Aminu a naɗe shi, yawwa, a naɗe shi, a mayar in ma haya aka karɓo a mayar wa shi. Ba ma buƙata wallahi, Malam Sadiq addu'a yake buƙata. In za a yi mar addu'a wallahi ta fi masa duk wannan taron. Ina so ku san da wannan.
Wasu suna ganin cewa abin da Sheikh Adam Albani ya yi gaskiya ne kuma daidai ne, amma dai koma menene akwai girmamawa da mutuntawa da ya kamata a ce ya yi. Ya kamata ya girmama mutanen, ya gaya musu kalamai masu daɗi, ba kalamai cikin kaushin murya da kuma nuna izza da isa ba. Amma a gefe guda wasu na ganin cewa ai Bahaushe na faɗa maganin biri karen maguzawa, don haka idan aka yi musu laushi-laushi, aka yi musu sako-sako, to ba lallai su yi amfani da abin da aka faɗa ba. Za su iya ɗaukar maganar malamin su yi watsi da ita, su yi fatali da ita, su ci gaba da zaman makokinsu. Amma hakan da ya musu shine zai sa watakila ba wanda zai ƙara yadda ya zama makokin, a cewar wasu kenan. Tun ma kafin kuma Sheikh Albani Gombe ya je waɗannan kalamai ga masu zaman makokin, ƙanin mahaifin marigayin shi ma ya yi kan cewa kar a yi zaman makoki, amma an yi fatali da maganarsa, inda ƙanin mahaifin marigayin ya nuna jin daɗinsa da farin cikinsa akan abin da Sheikh Albani Gombe ya zo ya faɗa wa masu zaman makokin. Bari ku ji daga bakin ƙanin mahaifin marigayin.
Ina ga fa zai ƙara ɗan bayani ko insha Allah. Eh, na'am.
Na yi farin ciki da wannan jawabi.
Haka ne.
Kuma tun da safe ma na gaya musu cewa taron ya yi yawa.
Haka ne. Haka ne.
A takaita, kowa in ya zo minti 1 2 ya kama ni shi.
Haka ne.
Na gaya musu, na sake na gaya musu.
Haka ne.
Don abun da duka yi na minti 1 2 shi kenan.
Haka ne.
Yawa, alhamdulillah, gaskiya na gode da abun da ka aiwatar ɗin nan.
To alhamdulillah.
Kuma mu dama ahli sunna ne.
Haka ne.
Pantami kun sani mu ne ahli sunna.
Haka ne.
Kuma bai kamata Wannan iyayenmu abun da suka bar mu da shi ba kuma a zo a saba. Har ga Allah, Adakulu ta sani. Don mijinta ya Gidado shi ya fara kawo Izala. Kaset ɗin Izala shi ya fara kawo a Pantami kaf. To ai ya kamata mahaifinsu wani shi ne wanmu babba.
Kwarai da gaske. Allahu akbar.
Saboda haka ya kamata ai abun da suka bar mana A raya shi.
A raya shi. Gaskiya ne.
Mahaifinmu sabuwar mota ya saya na zuwa wa'azi.
Allahu akbar.
Gilma katakar aka so.
Allahu akbar.
To sun bar mu a cikin sunna, bai kamata mu watsar da abun ba.
Gaskiya ne.
Safin nan na gaya musu, na ce duk wanda ya zo minti 1 2 ya kama gaban shi.
Gaskiya ne.
To alhamdulillah, na samu wanda ya goya mini baya.
Alhamdulillah.
Wannan abun na ji daɗin sa, na yi farin ciki. Allah ya taimake mu.
Malam Abubakar Sadiq Pharmacy tsawon lokaci bai da lafiya a gida, amma kowa ya sani watanni kaɗan lafiyar shi kalau, da shi ake harkoki a nan. Ramadan da shi aka yi ta abubuwa. Ina ce da ran da ake ta mitin da shi a nan za a fara tahajjud. A lokacin bai san cewa zai rasu yau ba. Ba wanda kuma ke kawo masa mutuwa, yadda kai ma baka kawo kanka, saboda yaro ne ta hanyar shekaru mai kazar-kazar, an fi kawo tsoho mutuwa. Allah cikin ikon shi ya zo kwanta rashin lafiya tsawon lokaci, aka yi ta jinya, aka yi ta jinya, aka yi ta jinya, saura kwana 2 ba duniya, Allah ya rubuta ba a Gombe zai rasu ba, kuma ba a Gombe Allah yake so a binne shi ba, sai da Allah ya kaddara ya je can din, a nan Allah ya rubuta zai rasu. Wa ma tadari nafsun bi ayi ardin tamut, babu ran wata rai da ta san ina za ta rasu. To Allah ya rubuta shi a can kasan yake, a can Allah zai karɓi ran shi. Sai da Allah ya kaddara aka gama duk dambar wanda za a yi aka kai shi, Allah ya ce sai ya zo Kano zai rasu. To wannan wa'azi ne a gare ni, wa'azi ne a gare ka, wa'azi ne a gare mu gaba ɗaya. Mu yi hankali da wannan rayuwa.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, wani gagarumin rikicin kisan kai da ya faru a jihar Kano, 'yan sanda sun nutsu sun fara binciken ƙwaƙwaf a kan lamarin. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Ibrahim Adamu Bakori, ya bayar da umarnin binciken ƙwaƙwaf, bincike na tsanaki na nutsuwa kan mutuwar wani matashi da ake zargi da sokawa wani matashi mai suna Yakubu 'Yar Tsohuwa wuƙa a ƙirji a wani gagarumin hargitsi da rikici da ya faru a tsakaninsu. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano, CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya bayyana cewa a wani rahoto da suka samu daga ofishin 'yan sanda na Hotoro da ke jihar Kano a ranar Lahadin da ta gabata. Rahoton ya bayyana cewa wasu matasa guda biyu da suka samu saɓani a tsakaninsu, ɗaya daga cikin matasan ya zaro wuƙa ya daɓa wa ɗayan a ƙirji. Daga nan cikin gaggawa cikin sauri aka garzaya da wanda aka daɓa wa wuƙar a ƙirji zuwa asibiti domin ya ga likita a samu a ceto rayuwarsa idan Allah ya ƙaddara yana da sauran numfashi a gaba. To amma sai dai wani abu ne ya faru mai kama da juyin juya hali. Shi wanda ya daɓa wuƙar, wato wanda ya soka wuƙar, mazauna yankin sun fusata domin sun ga abu ya faru, inda suka far masa da duka ta ko'ina, mai mari na yi, mai naushi na yi, mai tsokana ido na yi, wanda mutumin nan da ya daku iya da kuwa a nan ya faɗi magashiyan bai san inda kansa yake ba. Daga nan ne aka cicciɓe shi shi ma zuwa asibiti. Amma sai dai bayan zuwansa asibiti, likitoci suka tabbatar da cewa ai tuni wannan ya riga mu gidan gaskiya, wato ya mutu. Tabɗejan, wannan fa shi ake kira cakwalkwalin cakwakiya. Shi wanda aka daɓa wuƙa a ƙirji yana asibiti ƙarƙashin kulawar likitoci, yana kuma samun sauƙi. Sai dai shi kuma wanda ya daɓa wuƙar, al'ummar gari sun masa rubdugu sun aika shi lahira, wato sun kashe shi. Wanda aka daɓa wa wuƙar, wato wanda yake kwance a asibiti mai suna Yakubu 'Yar Tsohuwa, ya ce marigayin ne ya taso shi da gudu a lokacin da wata takaddama ta haɗo su. 'Yar Tsohuwa yana gudun fanfalaki, shi kuma marigayin yana bin sa a baya, har sai da marigayin ya cimma 'Yar Tsohuwa, wato sai da suka haɗu. Da farko ma mutanen da ke gurin sai da suka shiga tsakani suka raba faɗan. An yi tsammanin ma magana ta riga ta wuce, komai ya wuce. Ashe dai da sauran tsalle da sauran rina a kaba. Bayan an Raba faɗan ne marigayin ya tafi gida, ashe dama shiryawa ya je yayo, inda marigayin ya ɗauko dalleliyar wuƙa a gida, ya sakaye ta ya ɓoye ta, ya fito da wuƙar ba wanda ya sani, har sai da ya zo gurin abokin faɗan nasa, wato 'yar tsohuwa. Yana zuwa ya ɗauko wannan wuƙa ya daɓa masa a ƙirji. Daga nan aka ɗauki 'yar tsohuwa zuwa asibiti. Shi kuma wanda ya daɓa wuƙar, al'ummar gurin suka tasa shi da duka, suka yi masa kaca-kaca, suka yi masa jina-jina, ba su ƙyale shi ba har sai da suka tabbatar ya daina motsi. Da aka je asibiti ne kuma likitoci suka tabbatar da cewa ai ya riga ya mutu. A halin yanzu dai 'yan sandan jihar Kano suna ci gaba da gudanar da bincike akan wannan al'amari.